Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana da muka saba haɗuwa da ku ta wannan kafa, da fatan Allah ya kara muku albarka. Ci gaba da jerin darussan mu kan khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shiryayyu. Muna nazartar rayuwarsu gaba ɗaya da kuma musamman lokuta biyu daga cikin rayuwarsu, wato rayuwarsu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma khalifancin kowanne daga cikinsu, ayyukan da ya yi, muhimman ayyuka da suka kasance a wannan lokacin, falalolinsa da suka tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma darussa da izina da ni da kai za mu ɗauka daga rayuwarsu. Lallai karatunmu na ƙarshe, in ba a manta ba, muna magana ne akan khalifa na biyu, Umar Ibn al-Khattab, wanda ya fara khalifancinsa a wata na shida a shekara ta 13, wato bayan rasuwan Abubakar As-Siddiq radiyallahu an. Lallai mun ambaci Umar a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato wasu daga cikin labarun Umar a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka bayyana cewa Umar yana da matsanancin lazimtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa ta Makka da kuma bayan ya zo wannan gari da muke ciki, garin Madina, gari mai albarka. Ya lazimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon rayuwarsa. Ya lazimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon rayuwarsa. Mun kawo dalilai da dama da suke nuna haka. Cikin dalilai da suke ƙara fito da cewa Umar a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lazimce shi na wannan rayuwar gaba ɗaya, akwai athar na Ali bin Abi Talib wadda Ibn Abbas ya ruwaito shi. Imam Bukhari da Muslim duk sun ruwaito wannan athar ɗin. Lokacin da Umar ya rasu, sai ya zama mutane sun zo sun kewaye gawarsa, sun zo suna ta mata addu'a, suna ta faɗan kyawawan ayyukan da Umar ya aikata a duniya. Wato ɓangarori guda biyu cikin abubuwan da suke faɗa, akwai addu'ar rahama da addu'ar neman gafara wa Umar. Ta gefe guda kuma ana tuna kyawawan ayyukan da Umar ya cike rayuwarsa da su, wadda su ne kuma kaman fassaran ko kuma amsawar addu'an Ubangiji ga addu'ar da manzansa sallallahu alaihi wasallam ya yi kan cewa Allah ya ɗaukaka musulunci da musuluntan Umar. To a taƙaice dai Umar ya cike rayuwarsa da managartan ayyukan da suka zama dalilin bunƙasa da ci gaban musulunci. Har maluma suna cewa musulunci bai taɓa riskan wani zamani ba da ya samu bunƙasa da ɗaukaka bayan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zamanin Abubakar fiye da zamanin Umar radiyallahu anhu. Wannan kuma ya tabbata cikin hadisin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin Sahihul Imam Bukhari da kuma Muslim, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi mafarki cewa ya gan shi a bakin wata rijiya yana jan ruwa daga wannan rijiya. Sai Abubakar ya zo ya karɓi gugar don ya hutar da shi, wato ishara zuwa ga ajalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Sai kuma wadda ya kasance bayansa ya ci gaba da jagorantar al'umma ya zama shine Abubakar. To sai ya ja kaman guga biyu, ya ja kaman guga biyu. Sa'an nan sai Umar shi kuma ya zo bayan Abubakar, sai ya futar da Abubakar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Falam ara abqariyan yafri fariyahu", ban ga wani gwarzo jan namiji da yake yin aiki irin na Umar ba, yake yin saƙa a irin kwarkwaron Umar ba. A taƙaice da wannan hadisin maluma suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yabon lokaci na khalifancin Umar da yadda musulunci ya samu bunƙasa. To dai waɗanda suka kewaye gawan Umar, abin da suke yi ɗayan biyu: wani yana addu'a, wani kuma yana yaba wa Umar kan ayyukan da ya yi su managarta a rayuwarsa. Sai ga wani ya kama kafaɗan Abdullahi ibn Abbas ta baya yana cewa: "Rahimakallahu ya Umar, rahimakallahu ya Umar, wallahi ma tarakta ahadan ahabba ilayya an alqa Allah bimithli amalihi mink, waymullah in kuntu la adhunnu an yaj'alaka Allah ma'a sahibaik, لأني كثيرا ما كنت أسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: دخلت أنا وأبو بكر وعمر، خرجت أنا وأبو بكر وعمر، ذهبت أنا وأبو بكر وعمر. قال ابن عباس: فالتفت فإذا هو علي بن أبي طالب. Ibn Abbas yake cewa a wannan yanayin bayan rasuwan Umar, An zo ana ta masa addu'a ana yabonsa, ya ce ba wanda ya tsoratar da ni sai wani mutum ta bayana da ya kama kafaɗa ta yana cewa Allah ya maka rahama ya kai Umar, Allah ya maka rahama ya kai Umar. Me yake yi da wannan? Yana addu'a. Dama an ce mutane ba abin da suke a wannan matsayar sai addu'a da yabon Umar. Sai Ali ya ƙara da yabon Umar yake cewa wallahi ma tarakta ahadan ahabba ilayya an alqa Allah bi mithli amalihi mink. Wallahi a duniyan nan baka bar wani ba a bayan ƙasa wadda nake fata, nake bege, nake son na haɗu da Allah da kwatankwacin aikinsa fiye da kai. Wato irin aikin da Umar ya yi a duniya, managartan ayyuka, abubuwa na ci gaba ga musulunci, su ne Ali bin Abi Talib yake fatan ya haɗu da Allah da kwatankwacin waɗannan ayyuka. Ya ce wai mullah, na rantse da Allah, in kuntu la azunnu an yaj'alaka Allahu ma'a sahibai. Dama ina zaton Allah subhanahu wa ta'ala zai hukunta gawarka a binne ta tare da abokanka guda biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar As-Siddiq radiyallahu an. Yace na yi fatan dama na yi zaton Allah zai hukunta gawarka a binne ta a gefen wa? A gefen waɗannan mutane biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Abubakar As-Siddiq. Me yasa na yi irin wannan zato? Yace li anni kathiran ma kuntu asma'u rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu dakhaltu ana wa Abu Bakr wa Umar, kharajtu ana wa Abu Bakr wa Umar, dhahabtu ana wa Abu Bakr wa Umar. Yace dalilin da yasa nake wannan zaton shine saboda sau da dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ji yana cewa na yi shigi da fici ni da Abubakar da Umar, na yi kai komo ni da Abubakar da Umar, wato na tafi ni da Abubakar da Umar, na fita ni da Abubakar da Umar, na zo ni da Abubakar da Umar. Idan aka duba lafuza da suka zo cikin wannan hadisin za a samu kusan lafazi bakwai ne. Akwai zahabtu, akwai kharajtu, akwai dakhaltu, akwai ji'tu, akwai fa'altu, akwai kuntu, akwai intalaqt. Idan ka haɗa riwayoyin zaka samu cewa sun zo da waɗannan lafuza guda bakwai. Yace to abin da yasa nake zaton Allah zai hukunta abun ne ka gefen mutane guda biyun nan shine saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yana tare yana cewa kai komonsa da shigi da ficinsa duk yana yi ne tare da kai da kuma ɗan uwanka Abubakar. To kaga a nan abu da yayi na biyu shine yabawa Umar bayan kuma yayi me? Ya masa addu'a. Ya yaba wa Umar da me? Da ayyukan da yayi ta yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma me? Lazimtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Umar yayi ta yi a rayuwarsa. To dai Ibn Abbas ya ce mutumin nan da ya kama kafaɗata da na juya na ga wane ne yake faɗan wannan maganan sai na ga cewa Ali ibn Abi Talib. Wannan hadisin Imam Bukhari da Imam Muslim sun ruwaito shi cikin sahihinsu. Me yake nunawa? Babban darasi da hadisin ke nunawa shine matsanancin lazimtar Umar da Abubakar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin suna raye. Dama kuma mun kawo hadisai da suke nuna irin wannan ma'ana ɗin, hadisai da dama da suke nuna irin wannan ma'anar. To dai wannan kenan ta gefe guda. Bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan rasuwan Abubakar, mun ce Umar shine ya zama khalifansa kai tsaye, sakamakon Abubakar ya naɗa, ya zaɓa wa musulmai Umar ɗin, su kuma suka masa mubaya'a, sai ya zama shine jagora. A cikin khalifancin Umar wadda ya fara daga shekara ta 13 har shekara ta 23, kusan shekaru ne da suka cika da bunƙasa da ayyuka managarta da ci gaba da kuma ƙara yaɗa musulunci a ɓangarorin da musuluncin bai je ba, sawa'un ta gabacin duniya ko kuma ta yammacinta, kai har ta ƙasashen Afirka wadda ni mai magana da ku masu sauraro muka fito ta wancan ɓangaren. Duk a zamanin Umar musulunci ya shiga waɗannan yankunan, ya bunƙasa, ya yaɗu. Wannan kuma shine fassaran wato hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam wanda yake nuna cewa satunfaqu kunuzu Kisra wa Farisa fi sabilillah, wadda hakan kuma ya kasance a zamanin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Dukiyoyinsu za a je a shigar da musulunci yankin Farisa, za a shigar da musulunci yankin wato Kaisar da Kisra, Farisa da Rum. Musulunci zai yadu ya shiga ta ɓangaren Sham, ya shiga ta ɓangaren Iraki, ta ɓangaren Iran, ta ɓangarorin gabacin nan duk musulunci zai shiga. A lokacin da suke bautan wuta da damansu, Za su bar bautan wutan su dawo cikin musulunci. Wasunsu kuma sai an yaƙe su, an ci ƙarfinsu kafin su sallama musulunci. To irinsu ne za a tattaro taskokinsu da dukiyoyinsu a zo a ciyar da shi fi sabilillah, a ƙara yada musulunci da shi, wadda hakan kuma maluma suke bayyana cewa ya kasance ne a zamanin wato khalifancin Umar radiyallahu anhu wa arda. Shi yasa kuma wannan shi ya kai mu hancin magana kan muhimman ayyukan Umar a lokacin khalifancinsa. Muhimman ayyukan Umar a lokacin khalifancinsa shine ƙara yada musulunci, musamman ta ɓangarorin da musuluncin bai je ba. Musulunci ya shiga ɓangaren su Misra, musulunci ya shiga Sham sosai, musulunci ya shiga yankin Iraki da yankin Iran da dai biladu Faris. Duk a zamanin Umar yana daga cikin ayyukansa ya tura bataliya bataliya a lokuta mabambanta a shekarun khalifancinsa, ya zama dalilin buɗi ga musulunci. Waɗannan duk kaɗan ne daga cikin ayyukan ko muhimmai daga cikin ayyukan Umar.
شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Yana daga cikin ayyukansa ya ƙara yalwata masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ta ɓangaren alƙibla ga musulmai, saboda masallacin ya musu kaɗan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara faɗaɗa shi. Sa'an nan kuma da aka zo khalifancin Umar, shi ma sai ya ƙara faɗaɗa masallacin ta ɓangaren alƙibla, ya zama yana sallah ta wannan wajen, sauran musulmai kuma suna sallah a tsohon masallacin. Umar dai ya yi ayyuka da dama, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalolinsa a cikin hadisai da yawan gaske. Wasu falalolin sun keɓance shi shi kaɗai, yayin da wasu falalolin kuma sun haɗa shi shi ko da Abubakar ko kuma da sauran sahabbai. Saboda kowanne daga cikin waɗannan sahabban, bayan kasancewan hadisai da ayoyi da suke magana akan falalan sahabbai umuman gaba ɗayansu, ɗaiɗaikunsu sun shiga ciki, to kuma Allah ya sa akwai hadisai da dama, wasu kam har da ma ayoyi, kamar Abubakar yadda muka gabatar, da suke nuna me falalansa da darajansa. Don haka shi ma Umar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalansa da yawa. Wasu sun keɓance shi shi kaɗai, wasu kuma sun game shi shi da mutum huɗu da ake kiransu khulafa'ur rashidun, wasu kuma sun game shi shi da mutum 10 da ake kiransu al'asharatul mubashsharuna bil janna, wasu kuma sun game shi shi da mutanen da suka je yaƙin Badar ko suka je yaƙin Uhud ko kuma suka yi sauran yaƙuƙuka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda Abubakar da Umar gaba ɗayansu ba su taɓa wato kasancewa ba su halarci wani yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halarce shi ba. Duk wani yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halarce shi, to Abubakar ya lazimce shi, ya halarce shi. Sa'an nan kuma Umar shi ma ya yi tarayya da su, shi ma ya halarci wannan yaƙin. Sabanin sauran sahabbai, zaka samu wani ko la'alla bai je wancan yaƙin ba ko bai je wancan ba. Yanzu misali Usman bin Affan, shi akwai yakukan da bai je ba, kamar yaƙin Badar bai je shi ba saboda yana jinyan yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matarsa. Sa'an nan yaƙin Ali bin Abi Talib, shi ko bai je yaƙin Tabuka ba, sakamakon a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar shi a matsayin jagora da kuma wato wanda zai shugabanci mata da yara da suka wanzu a garin Madina. A taƙaice, in ka duba Usman da Ali, zaka samu cewa kowannen su akwai wani yaƙin da bai halarta ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da Umar da Abubakar su kuma duk yakukan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halarce su, sun halarce su. To dai Umar radiyallahu an, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalolinsa cikin hadisai da suka keɓance shi ko kuma suka haɗa shi da Abubakar ko kuma da mutum huɗu ɗin nan ko kuma da mutum 10. Daga cikin hadisan akwai faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Iqtadu bil ladaini min ba'di", wa ashara ila Abi Bakr wa Umar, wa fi riwayatin: "Iqtadu bil ladaini min ba'di Abi Bakr wa Umar." Yace ku yi kuduwa, ku yi koyi da mutum biyu da za su kasance a bayana. A wannan ma akwai ishara kan cewa Abubakar zai kasance bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Umar zai kasance bayan Abubakar. Wato su biyun nan za su kasance jagororin musulmai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tare da wani su ya rigaye su ba. Wannan kamar falala ne na Abubakar da Umar. A wancan hadisin da muka yi matashiya da shi, an umurce mu da mu lazimci sunnan khulafa'ur rashidin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su ne Abubakar, Umar, Uthman, Ali. A wannan kuma an ce mu yi koyi, mu yi iktida'i da waɗannan guda biyu. Malamai suke cewa matsayi na mutumin da aka ce ka yi Koyi da shi, ka mayar da rayuwarsa gaba ɗayanta abun koyi. Duk abin da yake faɗa ka kwaikwaye shi, duk abin da yake aikatawa ka yi ƙoƙarin aikata kwatankwacin nasa. To wanda aka bashi wannan matsayi, darajarsa da matsayinsa ta fita wadda aka ce ka yi koyi da sunnarsa, abin da ya sunnanta. Saboda khulafa'ur rashidun, wadda a cikinsu ko na gaba gaba a cikinsu shine Abubakar da Umar din, a can an ce ayi koyi da sunnarsu, nan kuma sai aka ware Abubakar da Umar aka ce su kuma ayi wato koyi da su cikin dukkan ayyukansu, cikin dukkan zantuttukansu da sauransu. Wannan da yana nuna falalan Umar da kuma falalan dan uwansa Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhuma wa ardahuma. Akwai hadisai da yawa wadda suke nuna falalan Umar shi kadai dinsa. Daga cikinsu, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittala'tu fil janna, na tsinkaya na ga gidan aljanna, Allah ya sa na ga aljanna. Shikenan sai na ga wata mace a gefen wani babban beni tana alwala. Mar'atun bi janibi qasrin tatawadda. Fa qultu liman hadha? Nace wannan gidan da wannan matar na wane ne? Awa Allah ya yi tanadin wannan tanadi na musamman? Shikenan sai aka ce min na Umar dan Khattabi ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa zakartu ghairatak, sai na tuno kishinka da na sani ya kai Umar, tun daga can mace a gindin Benin tana. Ya ce fa wallaitu mudbiran. Fa qala Umar a alayka agharu ya Rasulullah? Umar yana kuka yana cewa akai zan yi kishin in kishi ne ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin wannan hadisin za mu fahimci cewa Umar dan aljanna ne, kamar yadda kuma hadisai da yawa dama a baya in ba mu manta ba sun nuna mana cewa Umar dan aljanna ne, kamar hadisin nan da ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito wannan masallacin da muke cikin sa, masallacin Quba, ya je jikin rijiyar da take gefen sa a wannan gonar. Abubakar ya zo aka masa albishir da aljanna, Umar ya zo aka masa albishir da aljanna, Usman ya zo aka masa albishir da aljanna. A wannan hadisin ma an nuna cewa su yan aljanna ne. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wanda suke mataki na sama na aljanna in sun tashi kallon na ƙasan su za su gansu, za su haskaka su. A ɗaya riwayan kuma aka ce a'a, su na ƙasan in sun tashi kallon na sama za su gansu kamar taurari ne, wato sabida nisa, litafaduli ma bainahum, wato fifiko da ke tsakaninsu. Sai ya ce wa inna Ababakarin wa Umar laminhum wa an'ama, kuma Abubakar da Umar suna cikin wadda suke wannan mataki na saman, wadda 'yan ƙasa da su za su gansu a can ƙololuwa, can tsololuwan abin ɗin aljanna, kusa da Firdaus, kusa da al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala, yayin da su kuma za su kallo na ƙasan, sai na ƙasan su fa'idanta da su ta fiskan su haskaka su, su haskaka 'yan aljannan da suke ƙasa da su. Wani hadisin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Abubakar wa Umar sayyida kuhuli ahli aljannati min al-awwalina wal akhirina adan nabiyina wal mursalin. Abubakar da Umar su ne shugabannin dattawa da suka shiga gidan aljanna, wadda suka shiga gidan aljanna cikin shekarun dattaku, shekaru irin 60, kamar yadda Abubakar ya rasu yana shekara 63, Umar ya rasu yana shekara 63, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu yana shekara 63. Ya ce to Umar da Abubakar su ne shugaban dattawan gidan aljanna in banda annabawa da kuma mursalai, manzanni. Yara a gidan aljanna, wani hadisin ya bayyana mana cewa Alhassan wal Husaini sayyida shababi ahlil janna, jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To cikin dattawa kuma wanda suka mutu suna cikin shekarun girma, su kuma jagororinsu na farkon su da na ƙarshen su, tun farkon duniya har ƙarshen duniya, in banda annabawa da manzanni, Abubakar da Umar su ne jagororinsu a gidan aljanna. Cikin wannan ma akwai albishir wa Umar da aljanna. Hadisai da yawa sun faɗi falalan Umar. Daga cikin hadisan akwai faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake bayyana cewa Umar ɗin nan yana cikin muhaddathun wadda ake masa ilhama. Yana cewa inna mimman kana qablakum muhaddathun wa in yakum min hadhihi al-umma fa Umar. Yana cewa al'ummomin da suka zo a kafin ku akwai mutanen da ake musu ilhama, Allah ya sanar da su abin da ba su sani ba, mutane ba su sani ba, sai Allah ya kimtsa musu shi ya sanar da su wahayi na ilhama. Ya ce to in akwai wani mai irin wannan sifan a cikin ku to Umar ne. Umar da yana cikin irin waɗannan bayan Allah, shi yasa malamai suke ambatan muwafaqat ɗinsa. Allah ya sa ya dace da abin da Allah yake so cikin matsaloli da yawa. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Umar ya ba da shawaran cewa idan aka yi dawafi me zai hana a riki bayan maqam Ibrahim a yi raka'a guda biyu? Sai Allah ya saukar da aya sukutum da take nuna haka. Sa'an nan kuma yana cikin abubuwan da Umar ya yi muwafaka da Ubangijinsa, Allah ya saukar da aya a kai, shine Batun hijabi, cewa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su sa hijabi, su kasance cikin cikakken suturan da wani ba zai iya ganin su ba. Da ya faɗi wannan, sai Allah ya saukar da aya: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin zalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurur rahima. A taƙaice, Umar yana cikin bayan Allah da Allah yake musu ilhama, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalolinsa cikin hadisai da yawa. Kusan saboda ƙurewar lokaci, a nan za mu dakata. Muna fatan Allah ya fahimtar da mu addininsa, Allah ya mana jagora, Allah ya haɗa mu da ku masu ji da sauraro cikin wasu darussa na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.